Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Bakon Mako. Shirin Bakon Mako, kamar yadda kuka sani, shiri ne da ke karɓar bakunci na mashahurai ko fitattun 'yan siyasa ko kuma masu ruwa da tsaki a da'irar mulki. Wanda ganin fuskar bakonmu a karo na gaba cikin wannan zaure, muna iya cewa dai ba bako bane gare ku. Professor Sani Lawal Malumfashi masharhanci ne kan al'amuran da suka shafi halayya ta ɗan adam a Jami'ar Bayero, wadda a baya-bayan nan shugaba ne na hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano, KANSIEC, wadda suka gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a baya-bayan nan, kuma an ji yadda aka sha kai gwauro da kai mari har zuwa lokacin da aka ci nasarar kammala shi wannan zaɓe na ƙananan hukumomi. A Profesa Sani Lawal Malumfashi, a madadin masu kallon mu, muna maka barka da shigowa wannan zaure.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, da yake Profesa ya ba mu takaitaccen lokacinsa ne a gurguje sakamakon uzurrurruka da suka yi yawa, wannan tattaunawa ba lallai ta yi tsayi kamar yadda muka saba a baya ba. To, amma dai da farko, Profesa Malumfashi, babban al'amari da ya ɗauki hankalin al'umma shine wannan zaɓe na ƙananan hukumomi da kuka gudanar. Ya ɗauki hankali kuma an sha fama tsakaninku da musamman da jam'iyyun adawa. Yanzu an yi zaɓe kuma an kammala zaɓe, har an rantsar da shugabannin ƙananan hukumomi sun shiga ofis. A matsayinka na shugaban ita wannan hukuma, waɗanne manyan darussa za ka iya cewa kun koya, duk da cewa ba wannan ne karan farko da ka riƙe shugabancin hukumar ba, a ta fuskar gudanar da shi wannan zaɓen ƙananan hukumomi?
Na'am. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko dai godiya ga Allah subhanahu wataala da ya bamu dama, ya bamu iko, ya bamu lafiya da tunani muka gudanar da wannan aiki mai nauyi a jihar Kano. Ba ƙarfinmu ba ne, ƙarfinmu daga Allah yake. Ba dabarar mu bace, dabarar mu daga Allah take. Ba hikimar mu bace, hikimar mu daga Allah take. Ko ba sanin mu bane, sanin mu daga Allah yake, domin shi yake ba da sani. Umarni na farko da Allah ya ba ɗan adam shine ka yi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Wannan karatu shine mataki na farko na samun ilimi. In kana so ka san wannan Ubangijin, sai ka yi karatu. In kana so ka san wannan halittun, sai ka yi karatu. Duk wasu abubuwa da aka yi na al'amarin duniya, sai ka yi karatu. In kana so ka sarrafa duniya da teku da kogi da sahara, sai ka yi karatu. Alhamdulillah, duk wannan abubuwan daga Allah ne. So godiya ta tabbata gare shi. Na farko kuma muna godiya ita gwamnati jihar Kano da ta ɗauko wannan nauyi mai nauyin gaske ta bamu, kuma ta yadda da mutum wata amince da mu. Sannan ta bamu kuɗin da ya kamata, dukkan kuɗin da ya kamata mu gudanar da wannan aiki ta bamu. Kuma muna gode mata da bata yi mana katsalandan akan aiki. Sannan muna gode al'ummar jihar Kano da dukkanin goyon baya da suka bamu. Yadda suka fito suka yi wannan zaɓen lafiya lau da kan kansu, suka tsara kansu, suka shirya kansu, suka gudanar da wannan zaɓen da kansu, duk duniya ta gani lafiya. Wannan abin yaba ne. Kuma muna gode al'ummar jihar Kano da dukkan addu'o'i da suke mana. Jami'an tsaro ba za mu manta da su ba. Muna gode musu domin ita harkar zaɓe ta kanta sha'ani ne na tsaro, domin ya shafi buƙatu na al'umma. Kuma ita wannan buƙatar buƙata ce ta amuta ko a rai, musamman yanzu talauci ya katutu, ana ganin ofishin gwamnati shine mabuɗi na asusu da za ka kwasa ka yi gaba. Saboda haka buƙata ce wadda za a iya fassara ta wajen biyan ta ta hanyoyi daban-daban. Za a iya rikici, ana iya yin duk abubuwan da mutane ba su taɓa tunani ba za a yi. Saboda haka jami'an tsaro suna da rana, domin su ne masu gadin demokaradiyya. Sun ba mu goyon baya daidai gwargwado, muna gode musu. Media, kafofin yaɗa labarai, aikin nan da su muka yi, sun taimake mu cikin yadda Allah da taimakon Allah, sun ba mu goyon baya, mun ba su saƙo sun isar, mun faɗakar sun faɗakar, mun ja hankali sun yi amfani da jan hankalin, mun ba da tabbacin zaɓen nan za a yi shi, kuma sun yaɗa labaran nan. Kuma gidajen yaɗa labaran nan suna nan a wajen zaɓen nan, sun je inda ake zaɓen nan, an yi amfani da su, an sanar da sakamakon zaɓen nan a inda aka yi zaɓen nan. Muna gode musu ƙwarai da gaske. Hukumar tuntuɓa ta jam'iyyu, IPAC, ta ban gudun baya gudunmawa sosai. Ita ma muna gode mata, ba za mu manta da ita ba. Sannan su kansu jam'iyyu Sun ba mu gudunmawa sosai, ba za mu manta da su ba. Sojojin baka da 'yan social media, mun yi amfani da su wajen ilmantar da mutane da haƙurƙurtar da mutane da faɗakar da mutane da ba mutane tabbaci. Sun yaɗa saƙo, sun yaɗa bayanai, sun ba mu goyon baya. Ba za mu manta da su ba. Wannan nasara da muka yi ta zaɓe nasara ce gaba ɗaya ta al'ummar jihar Kano. Duk waɗannan wato rukuni-rukuni na mutane da na faɗa, nasara gare su ce. Inda aka yi kuskure, kuskuren da gare mu yake. Zaɓen nan an rantsar da mu watan Afrilu.
Ku shugabanni.
Mu shugabanni. Amma kafin Afrilun nan an yi wata 6 da naɗa mu. Ba a rantsar da mu ba sai bayan wata 6. Afrilu aka rantsar da mu. Kuma wato aikin hukumar zaɓe ita ce ta tsara zaɓe, ta shirya zaɓe, ta duba zaɓe, ta gudanar da zaɓe, kuma ta sanar da zaɓe. Wannan aiki tsarin mulki na Najeriya ya ba hukumar zaɓe, ko ta jiha ko ta tarayya. Sannan dokokin zaɓe na jihar Kano suka ƙara jaddada wato wannan dama, mandate kenan, sai ƙara jaddadawa. Sannan mahanga ta zaɓe ta jihar Kano, election guideline kenan, ya ƙara jaddadawa. Saboda haka aikinmu aiki ne wanda ya shafi tsarin mulki, domin zaɓe yana ɗaya daga cikin ginshiƙai, shika-shikai, tubala na demokradiyya. Bambancin tsari na demokradiyya da tsari wanda ke ba demokradiyya ba, zaɓe shine bambanta su. Kuma zaɓe dama ce da demokradiyya ta ɗauka ta ba talaka. Makullin ofishi na ɗan siyasa yana hannun talaka, shi zai buɗe ta hanyar zaɓe ɗan siyasa ya shiga ya mulki. In ya yi daidai ya sake buɗe masa ya ƙara yi, in bai daidai ba talaka ya ɗauko wannan makulli ta hanyar zaɓe ya kulle, ya koro wannan ɗan siyasa ɗin, wani kuma ya shiga ta hanyar zaɓe ne. Abin da ake nufi a nan shine ƙarfin iko da ƙarfin mulki da tasirin iko da tasirin mulki yana hannun Allah, yana hannun talaka a tsari na demokaradiyya. To idan aka ce babu zaɓe a tsari na demokaradiyya, to wannan tsarin ya kauce daga tsari na demokaradiyya. Tsara zaɓe, shirya zaɓe, duba zaɓe, gudanar da zaɓe, sanar da zaɓe aiki ne mai nauyi kuma mai faɗi. Na farko sai ka tsara. Tsara zaɓen nan kuma za ka tsara shi ne tun kafin ka shiga ofis. Idan shi manaja, shi shugaban zaɓe ya san abin da yake. Ba a ofis ake tsara zaɓe, tun kafin ka shiga ofis za ka tsaya ka tattara tunaninka, ka tsara zaɓe. Yaushe kake so ka gudanar da zaɓen nan? Tsawon wata nawa kake so ka ɗauka? Me kake buƙata dangane da kuɗaɗe da kayan aiki? Yawan mutane nawa kake buƙata? Me kake so su yi musu waɗannan, su yi maka waɗannan ad hoc staff ɗin ko kuma permanent staff? Yaya kayan aiki yake? Ya za ka samu da su? Ya za ka tsara wannan kayayyakin aiki? Ya za ka tsara dangantakarka da 'yan midiya, kafofin yaɗa labarai? Ya za ka tsara dangantakarka ga jami'an tsaro? Ya za ka tsara dangantakarka ga su shugabanni na jam'iyyu da yake su za ka yi wa aiki? Ya za ka tsara dangantakarka da ƙungiyoyi na masu zaman kansu? Ƙungiyoyi masu zaman kansu, na manta ban wa, wato civil societies organization sun taimake mu. To ya za ka tsara dangantakarka da irin wannan ƙungiyoyi? Sannan me dangantakarka da gwamnati ita kanta? Sannan a matsayinka na shugaba kana da kwamishinoni, kana da sakatare na gwamnati, kana da ma'aikata. Ya za ka tsara dangantakarka da su? Sai ka yi wannan. Sannan ka zo maganar wato yadda za ka aiwatar da dangantakar. Taro akan taro akan taro akan taro da duk waɗannan stakeholders masu ruwa da tsaki da muka zayyana, sai ka gana da su, sai ka yi taro da su, kuma sai ka ba su dukkanin tsarinka, ƙudurorinka na zaɓe, wato jadawali na zaɓe, election timetable kenan, da guideline na zaɓe, wato mahanga ta zaɓe, duk sai ka gaya musu, ka ba su. Kuma idan aka samu canji sai ka kira su ka gaya musu ga an samu canji kuma ga dalilin da ya samu canji. Dangantaka da su kenan. Ma'ana ka kulla wata dangantaka da za su amince da kai, su yarda da kai, kuma su yarda da dukkanin abin da ka faɗa. Sannan jami'an tsaron sai ka zauna da su dole, ka baje musu haja, ka nuna musu dukkanin abin da kake ganin ya dace kai. Sannan idan ka gama waɗannan sai ka zauna da kuma ma'aikatanka, ka ja hankalinsu, ka nuna musu abin da kake so ka yi, ka baje musu tsarinka, ka ja hankalinsu akan abin da ya kamata su yi Da abin da bai kamata su yi ba, abin da ya dace su yi da abin da bai dace su yi ba, abin da ya zama dole su yi da abin da bai zama dole su yi ba. Idan kai wannan, ka gama wannan, za ka ɗauki budget.
Kasafin kuɗi na Gudanar da aikin zaɓe.
Kasafin kuɗi na zaɓe. Kai yanzu ka gama tsari, ga abin da kake buƙata domin gwamnati ta saka maka, za ka je ka kare wannan budget. Daga wannan sai ka zo ka fara aiki. Sai ɗauka ma'aikata. Mun ɗauki ma'aikata kusan 40,000 a wannan zaɓen.
40,000.
40,000 a wannan zaɓen. Tun daga kan EOs, AEOs, supervisors, presiding officers, assistant presiding officers, polling clerks, collation officers, gas nan dai kala kala, 40,000.
Akalla kusan kowace karamar hukuma an doshi 1,000.
Kowace karamar hukuma an doshi 1,000, saboda muna da akwatuna 11,222, kuma a kan kowane akwati akalla sai ka samu mutum uku ko huɗu a kai kowane akwati. So sai mun tantance ma'aikata, sai nan akwai horo da ba su, duk cikin tsari ne fa. Duk idan an gama wannan, sai maganar zaɓe. Daman timetable kana binta ne daki daki, abin da za ka yi kowane wata ga abin da za ka yi, kowane lokaci ga yawa, kana bi daki daki.
Tsarin jadawalin.
Sai maganar zaɓe, sai kai kayayyakin tsisar da kayayyakin zaɓe zuwa inda ya kamata a kai, sai ranar zaɓe, sai sa ido ka ga me zai faru, sai sanarwa ta zaɓe. A dunkule, a dunkule, a taƙaice kuma, wannan shine abin da zaɓe yake nufi, ko a tarayya ko a yanki, province kenan, ko a ƙaramar hukuma ko a jiha.
To ganin cewa kamar yadda Haka shine ai nace, kuma daman kamar yadda muka faɗa, ba wai sabon zuwa ne kai a cikin wannan hukumar ba.
Ka yi maganar ƙalubale ko darasi.
Zangon mulki na baya can can ma ka riƙe ta, kuma yanzu Allah ya ƙara dawo da kai shugabancin ta, ka ƙara gudanar da zaɓen. Kana daman da cikakken ilimi na duk waɗannan tsare-tsare. To amma ba mamaki akwai sabbin darussa da ka gani a shi wannan zaɓe da aka gudanar a wannan karo, tunda a ban manta ba akwai lokacin da ka taɓa cewa ƙalubalen kamar ya sha bamban da irin waɗanda aka saba gani a baya. Menene canje-canje ko darussan da aka gani?
To, na farko dai, duk abin da muka gani, yawanci kashi 85% na abin da muka gani ƙalubale kenan. Mun yi tunanin za mu ga haka ɗin. Saboda haka abin da muka gani bai saba tunanin ba.
Bai zo da mamaki
Bai zo da mamaki ba. Kuma saboda haka sai muka shirya cewa idan muka ga kaza kuma za mu gani din, me za mu? Idan muka ga kaza kuma za mu gani din, me za mu? Idan muka ga kaza kuma za mu gani din, me za mu? Inda Allah ya taimake mu, abin da muka gani din mun yi zata za mu gani ko mun gani.
Kuma da ma kun shirya musu.
Yawa, amma kuma mutane ba su san kuma mu kuma namu irin shirin da muka yi ba idan mun gani.
Na tunkarar irin waɗannan.
Yawa, to inda Allah ya taimake mu kenan. Inda Allah ya taimake mu kenan. In tafiya ta tafiya, wata kila zan ƙara buɗawa. Amma duk da haka mun koyi darussa. Darasi na farko da muka koya shine na farko, tsarkake zuciya. Duk abin da za ka yi, ka tsarkake zuciya, ka kai shi ne tsakaninka da Allah. Allah yana nan a madakata, kuma zai isa maka, kuma zai kare ka, kuma zai taimake ka. Ni wannan na koyi wannan darasin. Na tsarkake zuciyata. Ina yi ne domin yi wa al'umma hidima da kuma jiha hidima. Saboda sa ni aka yi kuma ne da zan yi. Duk abin da aka saka kai da za ka yi, to in za ka yi, ka yi da kyau. Ka yi iyayenka. Wannan kenan. Darasi na biyu, ban taɓa tunani a rayuwata yadda na san ƙasar nan, musamman jihar Kano, yadda na fahimci siyasar Kano, na san jihar Kano, na san wato gogewa ta siyasa ta jihar Kano, na san fahimtar siyasar mutanen jihar Kano, na san buƙatu na siyasa ga mutumin Kano. Ban taɓa tunanin za a wayi gari a Kano ranar zaɓe mutane su tsara kansu ba tare da jama'an tsaro ba, su shirya kansu da kansu, su duba kansu da kansu, wato su ba kansu wani tsari da kansu, kuma su yadda da wannan tsarin da kansu, su gudanar da zaɓe da kansu cikin kwanciyar hankali da lumana da zaman lafiya da aminci. Ba taɓa tunanin haka za ta faru ba. Na koyi darasi.
Kuma hakan ta faru.
Hakan ta faru. Wannan ya nuna cewa Siyasa a Najeriya, musamman ta jihar Kano, demokradiyya ta fara falaga. Ta gama wato famfara ake cewa ko? Ta gama famfara, ta fara falaga. Na koyi wannan darasin ƙwarai da gaske. Ban taɓa tunani ba. Duk a lokacin da muke tafcewa za har ranar da na yi press conference na abin nan, na ce lalle gobe za mu yi zaɓe. Za mu yi zaɓe gobe kuma ba fashi. Na san za mu yi ɗin. Kuma za san za mu gama lafiya, mu yi lafiya mu gama lafiya. Amma irin tsarin zaman lafiyan da na gani, ban taɓa tunanin zan gani ba. Ko ba ni kaɗai ba. Wannan abun mutanen jihar Kano wallahi sun burge mutanen Najeriya gaba ɗaya, saboda mun samu wato wayoyi daga sassa daban-daban na Najeriya akan mamakin abin da ya faru a jihar Kano a wannan ranar zaɓe. Kuma wannan ma'auni ne.
Duk da cewar babu jami'an tsaro.
Babu jami'an tsaro.
Amma al'umma suka tsare kansu da kansu, suka shirya kansu.
suka tsare Suka shirya kansu da kansu. Kuma aka yi zaɓen lafiya, aka gama lafiya, aka sanar lafiya. Lafiya lau. Kai ka ce ba jihar Kano ba.
Amma hakan kuma Amma hakan, Prof, sai ya zo muku da mamaki, musamman ganin cewa su jam'iyyun hamayya suna ganin dama kamar kiɗan ku kuka yi, kuka yi rawar ku, ku iko kuka yi abin ku, kamar tunda babu yan adawa dama ai babu batun a samu rigimar ku.
Kuma la'akari da ƙurar da ta taso kafin zaɓen. Jam'iyyun hamayya ko jam'iyyar hamayya. Babbar jam'iyyar hamayya ita ce ta ja da ta yi adawa da duk abu da tun daga farko har ƙarshe ba ta yarda da shi ba.
Kuma dama bata shiga zaɓen ba.
Kuma bata shiga zaɓe ba.
To shi yasa nace to kaga kamar dama za a ce ku tuwon ku man ku dakan daka shi kardaka tankaɗan baki.
Ai jam'iyya jam'iyya ce. Akwai jam'iyyu guda shida na adawa da suka shiga. Kuma dukkan su jam'iyyu ne nauyinsu ɗaya a ido na tsarin mulki na Najeriya. Sun shiga zaɓen. Ita kaɗai ce bata shiga ba, sai babbar mai adawa kanwata, jam'iyyar PDP. Su ne daman manyan jam'iyyu a Najeriya, kuma suka kasance suka samu kansu a yanayi na adawa a jihar Kano. Ba su shiga wannan zaɓen ba. Amma kuma su suke cewa, musamman ita jam'iyya, babbar jam'iyya mai adawa APC, magoya bayanta yawancinsu, ban ce duka ba, amma yawancinsu sun sha alwashin ma zaɓen ba zai yi ba. Babu irin rantsuwa da ba su yi ba cewa zaɓe ba zai yi a Kano ba. Idan ina faɗa zaɓe zai yi, cewa suke ban ma san abin da ke ba, ban ma san abin da yake faruwa ba. Ban san abin da yake faruwa ba. Ya za in san abin da yake faruwa? Ni na san tafiya ce.
Bayan kuma su ba su san shi naka shirin ba.
Ba sani, tafiya ce. Na san inda zan yi. Kuma ko waiwaye ba na yi. Ni na san kuma na san sai na kai wannan gacin.
Kuma ka san dama tsitsigen da zaka ci karo da shi a hanya.
Sai na kai wannan gacin. Sai na kai. Sai na kai, tafiya ce. Mutumin da ya ɗaura kaya ne zai tafi Lagos ko Ibadan.
To amma tafiya irin wannan ta gamu da ta saba gamuwa da ƙalubale akan hanya dama.
Ai daman kalubalen din na sani. Na san akwai ramuka. Na san akwai kusoshi. Na san akwai hawa da gangara. Na san akwai kwana-kwana. Na san akwai toll gate, toll gate. Duka na san da wannan. Ai na san da su. So na san yadda zan kauce musu. Kuma na kauce din. Kuma na ji inda zan yi. Kuma lafiya lau na je.
Kuma wannan tsitsigen da su ƙayoyin da ƙusoshin da ramukan da hawa da gangara duk babu wanda ya yi tasiri akan ku ko guda ɗaya.
Ko ƙwaya ɗaya. Ko a jikina. Duk abin da ake ne ko a jikina a lokacin. Bai hana ni bacci ba, bai hana ni cin abinci ba, bai hana ni dariya ba, bai hana ni raha ba, bai hana ni yawo ba, kuma bai hana ni ci gaba da tsari na ba. Ai ana abin da ake ne domin a kawar da hankalin. Distraction ake so. A raba mana hankali. A kawar da hankalinmu. In ko ka zama distracted, aka raba maka hankali, to mataki kenan na farko na rashin samun nasara a rayuwa. Shine turawa suke cewa ka zama focus. Ma'ana a inda kake, inda ka sa gaba ɗin nan, ka sa ka tsaya ka tafi haka, kada ka waiwaya. Da jifa, da haushi, da yakusa, da duk wani abu, wani abu kada ka kuskura ka waiwaya. Banda waige. In ka waiga za ka ga abin da zai baka tsoro. Kana gani kuma shikenan ka gama yawo. Kuma mun san da haka din.
Sai ka ƙi yin waye.
Wai shi yasa babu waiwaye. Babu. Babu. Kotuna, kotuna, kotuna. An bi hanyoyi na shari'a. A raba mana hankali. An bi hanyoyi na siyasa. A raba mana hankali. An bi hanyoyi na al'ada. In na ce al'ada, kowa san abin da ke nufi. A raba mana hankali. An bi hanyoyi na sama. Tuntuɓa a sama.
Da magana a bakin Prof a wannan gaba.
Me ya faru a saman ne?
A oho.
Wannan saman da aka bi da akwai labari a cikinta.
A oho, ni ba sani ba.
To ƙarshe da aka yi waɗannan hanyoyi, me ya faru?
Me ya faru kuwa? Mun yi zaɓe.
Ganin
cewar maka shine mu fa yan gwagwarmaya ne na kawo canji a ƙasa. Ni fa rayuwa ta a gwagwarmaya nake tun ina ɗalibi, dan gwagwarmaya ne. Gwagwarmaya a kawo canji, canji mai amfani a ƙasa.
Kuma wannan zaɓen da kuka yi daga cikin ɓangare na gwagwarmaya.
Na gwagwarmaya ne, tsarin mulki ne ce ka yi, ya zama dole sai ka yi shi. Ina fata masu kallo saurari suna tafiya. Supreme Court wata 6 ta suka wuce ita ta yanke hukunci cewa dole jihohi su gudanar da zaɓe. Dole fa ta ce fa. Kuma kafin ƙarshen Oktoba ɗin 31 ga wata. Dole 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 a yi zaɓe. Supreme Court ta ce kai fa dole. Da wata kotu kuma ba ta koli ba ta ce kada ka yi. Kotun koli ta ce fa dole a yi zaɓe. Wata kotu ba ta koli ba ta ce kuma kada ka yi.
Wato
a auna ma'aunin hankali da tunani da sanin ya kamata da wayewa da gogewa da sanin tsari na demokradiyya. Dole fa aka ce fa, kuma har aka ce duk jihar da bata yi ba za ta yi asarar kuɗaɗenta da ya kamata ta samar ga ƙananan hukumomi don su gudanar da ayyukansu. Kuma satinan da ya wuce shugaban ƙasa ya kafa kwamiti da zai aiwatar da ƙudurori na Supreme Court ɗin nan ba. Ya kafa kwamiti akan wannan grant da za a ba ƙananan hukumomi. Cikin kwamiti ɗin nan akwai wakilai na gwamnatin jihohin nan, akwai wakilai, akwai accountant general, akwai wakilai na ALGON na su kansu ƙananan hukumomi da sauran wakilai da shugaban ƙasa ya kafa. Ka ɗauka ba wannan zaɓen ba, me zai faru kenan? Shikenan sai asara? Shikenan an kauce ba a biya da wancan ƙa'ida ba kenan? Me hujjarka? Su masu cewa kada a yi zaɓen ba sa so su yi, ba za a yi ba, sun rantse ba zaɓe ba zai yi ba. Me yasa ba sa so a yi zaɓe? Me yasa? Saboda a yi kada ita jihar Kano ta durƙushe a lokacin da sauran jihohi suke miƙewa? Shi yasa ba sa so? Kuɗaɗen da ya kamata a samu a ƙananan hukumomin nan kada su samu? Shi yasa ba a so? Ko saboda mu ne ba a so mu gudanar da zaɓen? Shi yasa ba a so? A'a, ba a so ne a yi zaɓen kwata-kwata? A'a, ko ba a so ne a yi zaɓen a wani lokacin har sai lokacin ya wuce, har lokacin da ake tunanin gwamnatin tarayya za ta kafa wata hukuma mai zaman kanta za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi, ya kasance ba jihar Kano ba hukumar zaɓe ta jihar Kano, wannan abin ake targeting. Idan wannan abin ake targeting, yaushe wannan hukuma za ta tabbata? Shikenan an dakatar, an tsaya da an tsayar da ƙananan hukumomi 44 cak a jihar Kano har sai wancan hukumar ta tabbata. Idan wancan hukumar ta tabbata, shikenan sai a naɗo shugaba daga sama, tunda yake sama ce sama ce, shikenan sai a yi sama a yi sama. Haka ake demokradiyya sama. Ita demokradiyya sama ta sani, demokradiyya ƙasa ta sani, grassroots ƙasa ta sani, demokradiyya ba sama ta sani ba. Talakawa su ne a ƙasa.
Saman amma ba ta da alaƙa da ƙasa.
Tsani ne, tsani ne, tsani ne. Duk wanne ya hau matakin da ya hau, doron talaka ya hau. Talaka shine a ƙasa. Saboda haka a dawo a duba ƙasa, ƙasa ta ba da sama, ƙasa ce take ba da sama, kuma sama tana dogara ne da ƙasa. Haka demokradiyya take.
Ta fuskar jagoranci kuma, amma ai saman ce take saita alƙibla.
Ai talaka shine jagora. Shi wanda aka zaɓa sunan shi public servant, ma'ana bawa ne na mutane. Haka ake kiransu a tsari fa demokradiyya nake faɗa ba, inda na karanta na sani, kuma inda nake ganin sauran ƙasashe na duniya suke gudanar da ayyukansu. Talaka shine mai ƙarfi. Dukkan mu nan talakawa muke wa aiki.
Professor Sani Lawal Malumfashi, ganin cewa ka faɗi waɗannan ƙalubale kala-kala da kuka san cewar dama za su faru, kuma duk kun shirya musu, kuma har ma kun wuce wurin ba tare da waige ba. Wanne ne mafi girman ƙalubalen da ya fi girmama tunanin ƙwaƙwalwarka a cikin duk waɗannan abubuwa da suka faru, sannan me kai da ya faru?
Babu ko ɗaya. Mafi kusance in akwai wanda aka ce wa duk an kore mu. Sani Lawal Malumfashi bye bye. Bye bye Malumfashi. Bye bye Malumfashi. Bye bye. Sai na dariya. Tsarin fa gudanar da gwamnati fa yana da tsari, ba da ka ake gwamnati ba.
Na faɗa maka lokacin da aka kai sunan majalisa, sai da aka yi wata 6 ba a rantsar da mu. Me hikimar wata 6 ba a rantsar da mu ba? A ba mutane dama waɗanda ba su yarda da mu ba, wanda yake da ƙorafi ya kai ƙorafi, kuma ya kawo hujjoji cewa bai yarda da mu ba, cewa ba mu cancanta ba. Bisa ƙa'ida wata 3 ne, za a baka wata 3 ne. In kana da ƙorafi ka kai wurin waɗannan mutanen, ga sunayensu an kai majalisa, ga majalisa ta tantance su, ga sunayensu, rantsawa sai nan gaba. Wata 3 ne bisa ka'ida. Amma mu sai da muka yi wata fashi da rabin shekara fa muka a zaune. Ana jiran mai ƙorafi ya kai ƙorafi, ana jiran mai kuka ya kai koke, ana jiran wanda bai da bai ce bai da ba kuma ya kawo hujjoji. Duk ba wanda ya ce uhum. Hatta su 'yan majalisun wanda suke adawa da cewa suka fito suna, wasu daga cikin suna ji suna magana a wurin su, a gaban su fa aka majalisar ta ce mu fa suna wurin fa, amma babu wani daga hannu. A'a, sai da ya rage zaɓe kwana 4 a yi zaɓe. Duk mun kashe kuɗaɗe, mun samar da duk kayayyakin da ya kamata mu samar, mun ɗebi ma'aikata mun ba su horo, mun zagaya ko ina a jihar nan, mun ga duk wanda ya kamata mu gani. Duk ana kallon mu, sai da rage kwana 4 a yi zaɓe, wai ba a yarda da mu ba, ba mu cancanta ba. Me wannan yake nufi? Kana ina wata 3, kana ina wata 6?
Rashin zuwa gaban majalisa su yi wancan korafi shikenan ya kore yancin su kuma na su yi korafi ko da a gaban kotu saboda rashin cancanta.
Ai sun yi korafin, bai kore yancin su ba. Sun yi korafin, amma ya kamata a ilmantar da su akan haka. Nan gaba duk wani public servant da zai je majalisa ko senate ya kai kafin a rantsar da shi cikin wata 3, in kuna da korafi sai ku yi. Haka ka'ida take. Amma ba sai ya gama.
Rashin kaiwar ba lallai ya ba su damar samun nasara ba ko da sun kai kotu kenan a gaba.
A za su iya samun nasara, amma ni na san mata wani bata wani ba sakin mata wani.
To ni wannan kalubalen da aka jefe ku da shi, professor, cewar
Sai aka ji so sai na dariya. Ka ɗauka ma an kore mu ɗin duka. Akwai wata magana da na yi lokacin da gana da 'yan media, na ce za mu yi zaɓe da izinin Allah, cikin hukuncin Allah za mu yi zaɓe babu fashi. Na ce kuma Malumfashi ne zai zaɓe da izinin Allah, saboda na san za ka yi magana cewa cancanta ba. Na ce ma in Malumfashi yana nan, Malumfashi yana nan, in ma Malumfashi baya nan, Malumfashi yana nan. Haka na faɗa.
Kamar ya kenan?
Abin da nake nufi a wani lokacin, na san za a zo wani lokacin a ce an kore. Ka ɗauka an kore mu, kore wa mata yi, an kore mu ɗin duka. Na gama tsari na. Dan wa.
Kuma dole akan tsarin za a tafiyar da
Da an kore ƙwarai da gaske. Consultancy firm zan buɗe. Office zan buɗe na tuntuɓa da horarwa akan zaɓe. Consultancy firm, in je in yi register da corporate affairs. Sai in ce gwamnati ta bani aiki. Waɗannan wanda aka ɗauko sababbin, in ba su dabarun yadda za su zaɓa. Sai kuma me? Sai kuma ka ce kada in yi consultancy business?
Wato shine plan B din.
Shi ne plan B ɗina ai. Consultancy firm zai ko wanda ma bai sani ba yanzu ya sani. Saboda ka shi ya sani fa ban damu ba. Na gama tsara document ɗina na consultancy firm ɗin yana nan, kawai zan mika corporate affairs ne in ba su kuɗi sai mu register. In buɗe office kamar yadda ka zo ka buɗe office ne ma, sai in samu wata plaza sai in buɗe, sai in ce election management consult. Federal government ta bani aiki, jihohi su bani aiki, local government su bani aiki akan duk harka ta zaɓe. Duk wani wanda yake son ya ci zaɓe, dan siyasa, duk wanda yake son ya ci zaɓe da dabarun cin zaɓe, ya zo ya bani aiki, kuma zan bashi dabaru, kuma Allah da sai nasara.
Ga dabaru nan. To ni prof, abin nan da nake so
So ka gane, kaga sai za a shiga tsaka mai dole dai, wana dai ina nan ne nake nan, abin da nake nufi ce kenan.
Shine ma'ana ko da Sani Lawan Malumfashi baya nan to
Kuma yana nan, abin da nake nufi kenan, amma mutane da ba su gane ba. Ni na riga na abu nan ina kuma kamar yadda na faɗa, bayan wannan ma akwai plan plan kala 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 da muke da shi. Baka zuba kwai, tura sun ce baka zuba kwayayenka gaba ɗaya na kaza a kwando ƙwaya ɗaya. Za da ka tuntuɓe ka bar da shi bayan duka kai asarar su kenan.
Dole a samu hanyoyi da yawa.
Idan aka yi haka ga mai tsari, mai tsari shine tsari, kuma shine ya kamata shugabanni na ƙasa su yi.
Tambayar da masu sauraro da yawa suke ta yi, prof, shine wannan ƙalubale da aka jefe ku da shi cewar daga kai zuwa kan waɗansu waɗanda aka haɗa ku lokacin nan aka ce an sauke ku daga shugabancin hukumar 'yan jam'iyyar NNPP da ke mulki ne, ma'ana kuna riƙe da katin jam'iyya. Wai me gaskiyar sa ne?
Ina katin? Ai har yanzu mun ce mun kalubalanci ita kotun da duk wani yake cewa mu yan jam'iyya ne, fito da katin mu. Abin da suka ba shi wannan alƙalin, wai hotuna na ina kan stage ina address din mutane. A yo, kada in yi lecture ni fa malamin makaranta ne ni. Kada in tara mutane musu bayani.
Ko yanzu in na ga dama da na siyan hau duro in bayani akan abin da ke damun ƙasar nan da arewacin Najeriya. Har yanzu sana'a ta ce fa. Sai kuma aka yi hoto wai da jahula. To jahula kala wace jam'iyya ce?
Tambari ne na Kwankwasiya an ce.
Kwankwasiya jam'iyya ce?
Eh, amma wani
Abin da tsarin mulki ce, card carrying member, ma'ana kai dan jam'iyya ne, ga kati, ba a ce ga kalar hula ja, baka, koriya, rawaya ko colorless ba. Wai na sa hula, to kai ka bani kuɗin da na sa hula, na ruwanka? In ba hula na safa, ina ruwanka? Kuɗi na ne ba.
Saboda haka wannan duk ba su isa hujja ba.
Kwankwasiya Kwankwasiya ba fa jam'iyya bace, mutane su gane. Ba jam'iyya bace ba, ba jam'iyya bace. Saboda haka ba za ka Kwankwasiya a ballot paper ba.
Saboda haka ko da ka sa jar hula, wannan bai haramta maka zama shugaban ita wannan hukuma.
Ni dan jam'iyya ne? Ce aka yi card carrying, ina katin? Abin da ake so kenan.
Kuma dai Professor Malumfashi yanzu yana tabbatarwa da al'umma cewar bai taɓa mallakar katin jam'iyyar.
Yana ina? A jiya kawo mu. Ina ruwa da wani kati? Ni fa dan gwagwarmaya ne, gwagwarmaya nake yi.
To Professor, waɗancan ƙalubale da kace duk ka zayyano, ka san za su faru ɗin nan, kuma sun faru ɗin, kuma kamar yadda kace ka wuce ba tare da kayi waige ba, gashi har ka cimma nasara. Menene yanzu mafi girman nasarar da zaka iya bayyana cewar ka samu baya ga cewar an gudanar da zaɓen lafiya an gama? Akwai wata ɓoyayyiyar nasara da ka samu da al'umma ba sani ba?
Kwarai da gaske. Kowa ya gani cikin sati 2 da suka wuce a garin nan, kowa ya ga sababbin kuɗi suna zagayawa. Mutane 40,000 muka ɗauka aiki. A kowane muka ba 500,000, a kowane muka ba 300,000, a kowane muka ba 250,000, a kowane muka ba 35,000, a kowane muka ba 150,000, a kowane muka ba 20,000. Mutum 40,000 muka ɗauka aiki. Sababbin kuɗi, waɗannan sababbin kuɗin wanda ba sani ba, to daga wajen mu suke. Kuɗi sun zagaya a Kano. Tattalin arzikin Kano a wani lokacin yayi motsi. Mun yi zaɓe ranar Asabar, ran Talata muka isar da gidajen rediyon ku, muka ce kowa ya je karɓi kuɗin shi na zaɓe. 40,000 muka raba Kano sashi uku, senatorial zones, ko muka rarraba local government ba local government, ga kowace local government ga ranar da za ta ci, kowace local government ga ranar da za ta ci. Ina alfahari da wannan gaskiya, kuma na ba da gudunmawa. Hukumar zaɓe ta, ba zan ce hukumar zaɓe ta jihar Kano ta ba da gudunmawa akan haka. Mu gama zaɓe Asabar, Talata mu isa su ce mu ce ku je ku. Kuma muka sa abin da ya sa muna iya cewa kowa ya kawo account number ɗin shi mu tura masa, amma sha'anin siyasa ce. Idan muka za a ce ƙarya muke ma ba mu biya ba, idan muka san siyasar garin nan. Shi yasa muka ce kowa ya je gani. Aka samu turmutsutsu, ɗaruruwan mutane. Haka muka tsara kuma muka gama lafiya, muka yi lafiya, muka gama lafiya. Waɗanda Kowa.
Aka sallami kowa haƙƙinsa.
Waɗanda suka ce suka samu matsala, wannan ya hau kan sunan wancan, wancan ya hau kan sunan, suka samu matsala, muka ce su dawo ran Alhamis. Suka dawo ran Alhamis, muka rufe gate. Da wannan ya aikin zaɓe, da wannan bai aikin zaɓe ba, da masu balangu balangun da suka zo kan sek, da mai fura da nono da ta zo kan sek, da mai rake da ya zo kan sek, da mai sai da carbi da ya zo kan sek, da mai sai da tsire da ya zo kan sek, dukansu muka ce kowa ai mai kuɗin goro a bashi da naira 20,000. Haka muka yi ranar Alhamis, ƙwarai da gaske.
Wato har wanda bai ma yi aikin ba ya samu wannan.
Ka je ka bincika, har wanda bai aiki ba, in dai ranar Alhamis ce mun rufe kowa, kowa sai da muka bashi naira 20,000. Ina alfahari da wannan. Mutum 40,000, mutum 40,000 na akalla ko ba ka da mace, ba ka da iya, ba ka da mace, ba ka da wa, ba ka da ƙani, ba ka da iyaye, ba ka da 'ya'ya, kai kanka a ce kai kanka cikin kare mun taimake ka. Balanta wannan mutum 40,000 din, akalla waɗannan 40,000 akwai dangantaka ta mutum biyu a kansu.
To Professor, akalla adadin kuɗin da gwamnati ta ware muku domin gudanar da wannan zaɓe, akalla an kashe nawa har aka kammala, har aka gama komai?
Tun daga kan sama da kayayyaki da sauransu da security, media, Da komai da komai.
Komai da komai.
Akalla ina ganin mun kashe yan biliyan kaman 4 haka.
Naira miliyan 4,000. To da yawa sai wasu suke kuma auna cewar kamar wannan kuɗin an yi wa jihar Kano asararsa ne, saboda yanzu kun yi zaɓen a ƙarƙashin tsari na kuskure, kamar an yi gini wai da tubalin toka. Nan gaba wai kamar ciko ne ma zai biyo bushiya.
In ma da tubalin dusa ne, an dai ginin ko kuma ya gaya musu da tubalin toka aka yi gara da kace kamar an gine tubalin toka. Wannan zaɓen yana nan ya tabbata, ba abin da zai rushe shi, ina ga maka babu shi. Kuma kuɗaɗen jihar Kano suna nan suna zuwa, babu abin da zai hana su zuwa.
Da farko ce aka yi ma ba mu isa mai zaɓen ba. Haka aka dinga cewa fa. Aka dinga ɗora mutane akan wani tunani ne mafarki na masu mafarki, wishful thinking, speculation, hearsay. Shi ne fa inda aka ɗora siyasa nan. A tare mu da ha ai zaɓen ma ba zai ba. Na rantse da Allah ba su yi sai wani zaɓen ba. Mu muka sa abin da muke ci. Mu da farko ce aka yi fa zaɓen fa ba zai yi ba. Duk da tabbacin da muke ba mutane, ce aka yi zaɓe ba zai yiwu ba a jihar Kano. Ya yi ko bai yi ba?
Kuma sai gashi kun gudanar.
To kuma dan an ce za a rushe, to mun yaushe za a rushe, gobe ko jibi ko yau?
Wai ganin cewa tunda maganar har yanzu akwai kisa-kisai a gaban kotu kan yadda kuka gudanar da zaɓen.
Wannan kisa kasan da kansu za su mutu da kansu.
Su mutu kamar ya?
Da kansu za su mutu, natural death. Yes.
To ai an ce shari'a mace ce mai ciki, ba a san me za ta haifa ba.
Ni na san akwai scanning machine, muna da shi. Ai duniya yanzu ta ci gaba.
Scanning ɗin shari'ar?
Scanning machine. Mai ƙwarai da gaske akwai.
Dan gano abin da shari'a za ta haifa.
In ma kana so ma ka canza ma siffa abin da aka canza din, akwai ilimi na kimiyya, sai ka canza ma tun kafin ya zo duniya.
Na'am.
Yes.
Shi sakamakon.
Dan haka Allah ya ce ka nemi ilimi. Kai karatu, malam.
Wato duk kulle-kullen da su abokanan hamayya suke jin cewar suna yi, haka kana so ka haska wa al'umma cewar lissafin ku gaba yake da nasu.
Suna da dama su yi kulle-kulle. Ba mu ce sun yi kuskure ba, suna da dama. Mu ma kuma muna da dama mu yi lissafi. Kuma dole a ƙyale mu mu yi lissafin tunda mu ba mu ƙyale, ba mu hana su kulle-kullen su.
To idan nan gaba lissafi ya canja kuma daga irin naku lissafin?
Daga ina?
Daga irin lissafin da kuka yi, wataƙila sai ku ga abin da zai shammace ku, wataƙila ya ba ku mamaki.
Shi ne nake ga maka wannan kana maganar wato lissafin dokin garin ku.
To.
Da wannan ya mutu, da wannan ba a so ba, da wannan aka so ya tsufa, da wannan ba a haifa ba, duk rana tana da dawaki kaza. Wannan lissafin ai ya wuce wannan tunani. Alright. Tun daga tsohon gari duk ka sa lissafo duwatsun da suke ranar, duk dawaki ne akai su Burgun da Maryama. Ka san akwai wata kuka a ranar sunanta Maryama ko wata kila ba sani ba. Muna yara mun hau wannan kuka. Wata kuka ce har da nono a jikinta, shi yasa ake ce mata Maryama. Wataƙila baka santa ba.
Wato Prof, da kai ma ɗan ne kawai.
To, wataƙila baka santa ba kai.
Eh, to abin da nake cewa wai idan lissafi ya canja daga irin abubuwan da kuka tsara.
Kai ma ka hau kan wannan tunanin kenan.
Tunda ai A'a, akwai masu ganin cewa tunda yanzu kamar yaƙin kuna yin sa ne tsakanin gwamnatoci guda biyu ne ake gwada Da kanka ka faɗa cewar daga sama, daga sama, daga sama.
To ai ni na gama aiki na.
Faɗa ne tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha a taƙaice abin da masana suka haska wannan abin kenan.
Saman nan fa ni ma fa ina iya hawa kanta.
To.
Kai ma kana iya hawa saman nan. Ba wani abu ne na siddabar.
To amma a yanzu tunda ba kwa saman, idan saman ta zama ta yi tasirin da
Wa ya ga maka ba ma sama? Wa ya ga maka ba ma sama? Wa ya ga maka?
Gashi ana ganin kun gudanar da zaɓe ba a baku jami'an tsaro ba.
Shine wake nuna ba ma sama?
Shine abin da wasu suke ganin cewar kamar
To su haka suke gani. Alhamdulillah, ba abin alfahari ba, dan uwa. A siyasa, a rayuwa ta wannan zamanin, mun kai matakin da muke ma ni ina ganin mun wuce maganar Najeriya.
To gaba ɗaya ma.
Kwarai da gaske. 2024, Colin Powell na America. Na je America bisa ziyarta ta Department of State na America. Colin Powell shi ya sa hannu akan invitation dina. Muna nan kuna maganar sama Abuja 2024. Da na san da ka yi mun tambaya, da na zo maka da passport ɗina ka gani.
Ai yanzu ne muke cikin 2024 ɗin ko.
I mean, sorry, 2004.
To shekarar 2004.
Kwarai da gaske. Colin Powell.
Shekara 20 baya.
Kawai saboda ka gani a KANSIEC. Nan da takaicen tunaninka tsaka daga Dala zuwa Kukar Bulukiya. Shikenan. Kawai ka raina mutane. Ko raina mutane, ko raina hukuma, ko raina authority. Sai a ba ku yi abin da demokradiyya tsari ne. Tsari ne. Ya kamata mu fara koya, kuma alhamdulillah mun fara koya din tunda talaka ya san ya zaɓe da kanshi. To billahi la ilaha illa huwa, na yi farin ciki ƙwarai da gaske, a jira abin da zai biya 2027.
Wai Professor, ka zagaya rumfunan zaɓe ne ranar, ka ga yadda abubuwa
Ba inda ban je ba.
To ka yadda kai ma kuma talakawan ne da kansu suka zo suka dangwala?
Ga su sun fito.
To zargin cewa kuma an kulle ƙofa ne kawai an ta daddangwalewa ana ta lissafawa.
Wace ƙofa?
A wuraren da aka a rumfunan zaɓen.
Ƙofar ina? Ai, wurin fara zaɓe suna da ƙofa? Duk duniya fa an ga zaɓen nan fa.
Daɗin social media ke.
Yanzu gwamnatin tarayya kana so ka nuna ba tafi ƙarfin ku ba a cikin lissafin gwagwarmayar wannan zaɓen?
Ai sha'anin zaɓe na local government ba sha'ani na gwamnatin tarayya ba. Abin da muke so mutane su 'yan Najeriya su sani kenan. Sha'ani zaɓe na local government hurumi ne na gwamnatin jiha. Ba hurumi ne na kotun tarayya ba. Hurumi ne na kotun jiha. Shi yasa muke ta dariya ai a lokacin da ake ta wannan abubuwan. Dariya muke yi. Ba hurumi ba ne.
Wato duk kotun tarayya da ta zo ta yi hukunce-hukunce kan yadda wannan zaɓen naku
Huruminta ne?
Ba mata da hurumi.
Huruminta ne? Banda lalacewa me kai magana kotun tarayya ta magana akan abin da shafi ƙananan hukumomi? Idan mutane suka fara barin irin wannan yana faruwa, to a hankali hankali sai a shigo da abin da ake nufi impunity cikin democracy. In na ce impunity, me ake nufi? Ka kama ka karya ko? Sai kama karya ta shigo. Da moment kama karya ta shigo, to magana zaɓe kenan babu shi. Sai magana abin da shugaba yake so.
To Professor, Akwai da yawa waɗanda suke ganin zaɓen ƙananan hukumomi dama tun tala-tala kamar kama karyar ne, tunda abin da gwamnati ko jam'iyya mai mulki ta tsara shine yake tabbata.
Kuma da yi da kai sai mu bari haka? Haka kuma zaɓe a sama. Shi ma haka ne, in dai haka ne to zaɓen sama ma haka ne.
Zaɓen sama ai ana ganin akwai jam'iyyun hamayya da yawa da suna samun dama.
Kana nan a nan Kano aka zo dan kwamishinan 'yan sanda ajiye shi aka yi. Muna nan a Kogi muka gani aka zo da helicopter da jirgi aka dinga harbe-harbe aka fasa mutane. Kwana-kwanan nan an yi zaɓe a Edo. A nan bara mun ga abin da ya faru. Dole a kawo gyara fa.
Shine nace to matakin da su gwamnatocin jihohi ko kuma jam'iyyunsu masu mulki.
Har tarayya na ga maka Kare ya jihohi hatta ina baka na baka misali da Kano.
Amma abin kamar ya fi muni ai a matakin jihohi.
Ya muni. Na baka maganar an zo a jiha, wani DPO ne aka ajiye a local government aka ce kada ya zo ya aiki?
To ai DPO, jami'an tsaron sanda, dama ba ƙarƙashin gwamnatocin jihohi suke ba dama.
Ai to me suna yi wa ƙasa ne aiki ko suna yi wa wani individual aiki? Ƙasa fa suke wa aiki ba. Dukkan mu na ƙasar da muke wa aiki, ƙasar nan ta ba mu komai.
Amma akwai wurin karɓar umarni a ta fuskar gudanar da
To amma akwai ka'idar karɓar umarnin. Kamar baka ce ne a ce kada a zaɓe. A baka umarni ka ce wai ka hana zaɓe, kada a yi zaɓe. Kuma a demokradiyya, kuma zaɓen nan shi ya bambanta demokradiyyar sauran tsari ba. Kuma ka ce kada a yi. To in ba a yi zaɓe ba, me kake so a yi? Kuma can babban kotu ta ce a yi. Kuma ita gwamnati ta ce a yi. Kuma ta ce daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza dole a yi. Kuma ta ce idan ba a yi ba ga abin zai faru. Kuma kai ka zo ka ce kada a yi. Wanda irin tunani ne wannan? Kuma kowace jiha a ƙasar nan ta yi zaɓen nan. Kowace jiha ba a ƙasar nan ta yi zaɓen nan. Me yasa Kano? Me yasa Kano?
Wai abin da nake cewa ko al'umma suke faɗa, Professor, tsarin gwadaban ko jadawalin da kuke shirya zaɓen da yake zama jam'iyya mai mulki a jiha din ita ce take kyankyashe duk waɗannan kwaikwaye, baka jin abu ne da ya kamata a ce an kawo gyara a kansa, an samar da yanayin da jam'iyyun hamayya su ma in dai sun shiga kuma sun ci za a ringa basu?
Ai tsarin zaɓe ba tsari ba ne na abin da ya kamata a ba wancan kaso, a ba wancan kaso. A'a, mutane ne ake zubawa su yi zaɓa. Idan mutane suka zaɓi jam'iyya ta gwamnati gaba ɗayansu, me laifi? Idan mutane gaba ɗaya suka juya ga jam'iyyar gwamnati baya, me laifi? Ba maganar tsarin ba hukuma ba aiki na hukumar zaɓe ba. Dole hukumar zaɓe ta sanar, ita aikin ta sanar da me abin da mutane suka ce sun zaɓa. Shine muke yi. Ba yadda za mu yi wani abu da wake saɓanin abin da mutane suka zaɓa. Kuma na sha ba da lissafin maganar nan. 2015 haka muka yi zaɓen nan, 44 nan wayan aka kinkishe. INEC ta zo sai zaɓen nan, sanatoci uku ta kinkishe. Yan majalisu na tarayya guda 24 ta kinkishe. Yan majalisu na jiha guda 40 ta kinkishe. Gwamna ta kinkishe, deputy gwamna ta kinkishe, amma ba wanda yake ganin INEC saboda ita kansa ta kazar INEC tsawo. Duk kansa kansa kansa. Kowa kuma ya sani ya gani.
Kenan irin wannan tasirin ita ma jam'iyya mai mulki a matakin ƙasa, gwamnatin tarayya, duk tana irin wannan
Ga misali, na baka misalin Kano 2019. Ba boyan al'amari.
To ai ita Najeriya ce gabaki ɗaya.
Na baka misalin Kogi. Na baka misalin Anambra, ba kawai jihar Kano na ba, na bada misali jihohi guda uku. Ga kwana-kwanan nan na Edo.
To ai jihohin Najeriya ana ganin sama da 30. Idan har aka ce irin wannan ta faru, ai kamar ba za a ce jam'iyya mai mulki a ƙasa ta yi cinye
Inda bata faru ba sai da mutane ne suka tsaya dole da ƙarfin tsiya suka yi su kwaci kansu. Ba yadda za a yi. An buga, an buga.
To kenan zaɓen ƙananan hukumomi shi ma idan mutane
Idan mutane suka tsaya za a shi kenan.
Sai a daina irin wannan kyankyashewar.
Idan mutane suka zaɓi abin da suka zaɓa kuma suka tsaya, ya zaka da mutane? Power to the people is democracy.
Ƙarfi yana ga mutane. Abin da ya kamata mu da ni da ku da kowa da kowa mu wayewa da mutane su tsaya su dage, amma za su iya? Mutanen da ake ba su awara, awara, abincin da za su rayu minti ɗaya, sannan shugaba in ya hau ya kashe su shekara ɗaya. Mutanen da ake ba su taliya za su koyi wannan hankalin kuwa? Mutanen da ake ba su sabulu, mutanen da ake ba su ɗan kuɗi, kuɗin da ba zai yanke musu talauci ba, kuma su yi abun ba gashi yanzu ana ta complain ba. Me dalili? Me hujja ta complain? Ka cinye taliyarka, kin cinye taliyarki, ka cinye awararka, kin cinye awararki, me kuma zaka zo kana complain?
To waɗannan mutanen kuma su ne yanzu kake cewa sun tsaya tsayin daka kuma sun yi demokradiyya, sun
Har yanzu waɗannan mutanen irinsu ne. Ko duk wahalar da ake gobe a sa akwatin zaɓe, ka fito da taliya gani, za su karɓa ko ba za su karɓa ba?
Shine nace waɗannan mutanen kuma su kake tsammanin, Prof, za su iya tsayawa su tsare kansu su yi zaɓe?
Da suke ɗaukan katin su, dama da tsarin mulki ya ba su da ƙasa ba su, katin zaɓen su ɗauka su miƙa a ba su kuɗi. Amma duk ba a ganin laifin waɗannan mutanen, ita hukumar zaɓe ke gani. Ai credibility na election, tasiri ingancin zaɓe ba ga hukumar zaɓe ya tsaya ba, ya shafi su kansu mutanen da za su zaɓen, ya shafi shugabannin jam'iyyu, ya shafi 'yan jami'an tsaro, ya shafi malamai na zaɓe, ya shafi direbobi, ya shafi kowa da kowa. Kowa in zai yi abin da ya dace ya yi a nashi ɓangaren, a nashi dandamalin, za a samu tsafta. Duk ka gama tsarinka, ka zo akwatin zaɓe, talaka ya zo rusa maka lissafi, a bashi awara.
Saboda haka duk tunani da lissafin kyankyashe waɗannan kwaikwaye, inda talakawan za su tsaya tsayin daka, lissafin naku ba zai taɓa yin tasiri wajen
Ai lissafin ba mu ne masu lissafin ba ma. Talakawa ne su suke lissafin, su suke yan siyasa su ne. Idan ruwanmu ni shugaban kuma zaɓe ina son zama ciyaman ne, wanda yake so ya zama shi yake ba da kuɗi, yake ba da cin hanci. Kuma mun ce kada ba mu cin hanci, mun ce kada ba mu cin hanci, kuma mun ce kada fuskance mu da 'yan mata. Sai me?
To Prof, baka ansa tambayar da na yi maka ba.
Na me?
Cewar waɗannan mutane talakawa da ka ba da misalin ga irin abin da yake jan ra'ayinsa ma, yar taliya ko awara takan ja ra'ayinsu, waɗannan mutanen su ne za su tsaya kuma tsayin daka kamar yadda kace demokradiyya ta girma a jihar Kano har su kare kansu kuma su yi zaɓe?
Yanzu ai ƙoƙarin mu jami'a babban yaƙin za mu na lokacin na tara yan civil society organizations, na ce akwai yaki fa gaban mu. Dole mu ilmantar da mutane, mu faɗakar da su haɗarin wannan abu. Dole mu ilmantar da su, dole mu faɗakar da su. Ka duba Katsina fa, na sha ba da misali, ka duba Sokoto, ƙananan hukumomi a Katsina sai da aka sama da ƙananan hukumomi takwas suna hannun jami'an tsaro, suna hannun 'yan ta'adda. Amma da aka zo zaɓe mai faru? Wannan jam'iyyar da ta kasa kare su, waɗannan shugabancin da ya kasa kare su, shi ita ce da koma mulki. Ai ko ba dan ko ba komai ka nuna fushin ka mana. Ko da wanda kake zaton ba zai iya bai yi ba, akalla dai ka nuna fushi ta hanyar zaɓe. An maida talaka haja, kayan saye da sayarwa a lokacin zaɓe. Ya kamata a waye, ya kamata a waye.
Ka daɗe kana wannan faɗakarwa.
Na sha faɗa wannan.
Kana ganin abu ne mai yiwuwa to nan kusa a samu wannan
Zai ai jiki, Bahaushe ya ce jiki magayi. Ba ga shi jikin ko ya fara. Ka duba motocin da suke kan titin Kano. In an gaya maka Kano za ta kasance, za ka hau kan titi Kano tsakanin ƙarfe 10 zuwa 12, kafin bayan an gama kai yara makaranta kuma kafin a fara ɗauko su. Ka duba titin Kano. Kiran da ake Kano mai mata mai mota. Ka duba titin Kano, ina motas? Gara ma Kano ɗin fa ana hawa motar. Ka je sauran jihohi na Najeriya, arewacin Najeriya, musamman arewacin Najeriya, ka hau kan ka tsaya kan titi ka gani. Mutane fa yanzu mutuwa suke yi silently a gidajensu, ba san suna mutuwa ba saboda yunwa. Akwai mutumin da ya zo ya same ni saboda kawai ci abokina ne, tare muka tashi da shi, ya kasa zuwa ya same ni, dole ya zo ya same ni. Kwanan shi 3 ruwa suke sha, da shi da iyalin shi, ruwa ruwa suke sha a gida. Ba a san yana wannan abu sai da ya fashe da kuka. Ruwa. Mutane suna mutuwa ba san suna mutuwa ba. Kun karɓi taliya da awara kun kashe kanku, kuma kun zo kuna complain yanzu. To yanzu jiki magayi. Akwai
To amma da kanka fa ka ce ko gobe za a zo a sake sa akwatin aka ba su awara.
Za a yi, amma za a kai matakin da dole ai mutane za su yi hankali.
Wasu daga ciki ai yanzu waɗanda suka yi wannan abun yawansu yanzu ya ragu. Na tabbatar in za a sake yi za a samu, za a karɓa ɗin, amma ba su kai yawan wanda suka a hankali hankali zai ringa raguwa har sai an zo kan mutane ya waye.
Yawan zai ringa raguwa a To Prof, mene muhimmin saƙonka na ƙarshe bayan kammala duk wannan gwagwarmaya? Me muhimmin saƙon da kake fatan al'umma yanzu su sani kuma su ilmanta akai?
Saƙona na ƙarshe shine, na farko, demokradiyyar nan idan mun yadda za mu yi, in dai har mun yadda za mu yi, ya kamata mu yi ta yadda take. In dai mun yadda za mu yi, na farko kenan. Saƙo na biyu, ya kamata mu ɗauki ƙasar nan da muhimmanci. Ba mu da wata ƙasa a duniya da ta wuce wannan ƙasa. Mu daina kantafi da rayuwar ƙasa. Shugabanni su daina kantafi da rayuwar al'umma. Mu matalakawa mu daina kantafi da tamu rayuwar kanmu. Sai ka ɗauki ƙasar nan da muhimmanci, sannan ita ƙasar nan za ta ɗauke ka da muhimmanci ita ma. Yau a Najeriya, ƙasar da take da sojoji ƙwararru da kayayyakin aiki, ƙasar da take da 'yan sanda ƙwararru, sojojin nan sun je wasu ƙasashe sun tabbatar da zama lafiya, 'yan sandan nan sun je wasu ƙasashe sun tabbatar da zama lafiya, jami'an tsaron nan sun je wasu ƙasashe a Afirka da kuma Turai sun tabbatar da zaman lafiya saboda ƙwarewar su. Amma yau ran ɗan adam a Najeriya ya fi ran maciji arha. Kafin ka ga gawa ta maciji a Najeriya, ka ga gawa ta ɗan Najeriya mutum 10. Kafin ka ji labarin an kashe maciji, ka samu labarin an kashe ɗan Najeriya 100. Yau a ƙasar nan in kai tafiya kilomita 120 daga inda kake, a cikin fargaba kake, komai zai iya faruwa gare ka. Me ya kawo haka? Rashin ɗaukar ƙasa da muhimmanci. Shi yasa ita ma ƙasar yanzu bata ɗauke mu da muhimmanci ba. Wannan shine saƙona.
Ta ina za mu gyara?
Ta yadda za mu gyara shine, na farko mu ɗauke ta da muhimmanci kamar yadda faɗa. Ya za mu ɗauke ta da muhimmanci? Duk abin da ya kamata mu yi da zai kawo cigaba ga ƙasar nan, mu yi shi. Duk abin da ya kamata mu bari domin ci ƙasar nan ta ci gaba, mu bari. Duk abin da ya kamata, duk abin da muka san zai cutar da ƙasar nan, kada mu yi shi. Cin hancin nan shine babbar kansa da jefa ƙasar nan halin da muke ciki. A daina, a daina, a daina alfarma. Ɗan wani sai ɗana, sai ƙanin matata, sai abokin ɗana, saboda shi kawai ɗana ne, ba dan ya cancanta ba. Ga 'ya'yan wasu can wanda sun cancanta ɗin suna can, waɗanda ya kamata su kasance a wuri ba su ne a wurin ba, waɗanda bai kamata su kasance a wurin ba su ne a wurin. Ya ƙasa za su ci gaba? Ta ina ƙasa za su ci gaba? A daina, a daina.
To Allah ya sa wannan shawara taka ta amfanar ga al'umma, shugabanni da dukkanin mabiya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Masu kallo, kun ji yadda wannan tattaunawa ta kasance tare da baƙonmu na wannan mako, Professor Sani Lawal Malumfashi. Shine shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano, KANSIEC, wadda kuma a karo guda masharhanci ne kan al'amura da suka shafi halayyar ɗan adam. Mun gode ƙwarai da gaske, Prof. Allah ya mayar da kai gida lafiya.
Ina godiya ƙwarai da gaske, sai wani lokaci. Kwanan za mu fara gwagwarmaya, za mu fito da wata sabuwar tafiya ta gwagwarmaya domin a kawo canji a wannan ƙasar. Za mu haɗu da 'yan gwagwarmaya namu, kwamaradawa, comrades. Za mu haɗu da su.
To akwai sabon aiki ma kenan.
Akwai sabon aiki. Akwai.
To Allah ya
wannan ƙasa ba ta ci gaba da tafiya yadda take ba halin yanzu, ba zai yiwu.
To Allah ya riko da hannayen Prof.
Amin ya hayyu
Masu kallon mu, Ibrahim Ishaq dan uwar nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.